Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba, 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku, miladiyya 2025. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallaci Karawa, masallacin Juma'a na Karawa ke garin Kaduna. Muna cikin suratul Nahl, sura ta 16, za mu tashi a aya ta 93, wanda zai ja mana baki Allah Sayyid Abu Abbas ɗan Maulanmu Dr. Bashir, wanda zai mana fassara Dr. Sheikh Bashir ɗan Maulanmu Sheikh Ibrahim Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. Allah da ya ga dama, maimakon a ce yayi ƙabilu daban-daban, an takuna ummatun hiya arba min, idan ta haɗa kai da wacce tafi ƙarfi, ta samu alliance da wacce tafi ƙarfi, da tana da alƙawari da wata mai rauni, sai ta ajiye alƙawarinta sai ta koma alƙawarin mai ƙarfin. To da Allah ya ga dama da sai mai da ku gaba ɗayan ku al'umma guda ɗaya, addini guda ɗaya, kuma dukkan ku shiryayyu kuna kan hanya mai kakkiya. Amma saboda duniya gidan jarrabawa ne, walakin yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah sai yi ku al'ummatai daban-daban, addini daban-daban, yakan shiryar da wanda yakan batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya shiryar da wanda ya ga dama. Wal tus'alunna amma kuntum ta'malun. Da sannu in an je lahira wallahi Allah zai tambaye ku abin da kuka kasance kuna aikatawa.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha wa tazuqu as-su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum adhabun azim. Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum. Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum, har yanzu yana nanata jan kunnen baya. Wala tattakizu aymanakum, kar ku kirkiran tsuwa rantse-rantsen ku dakalan bainakum a matsayin wani means na yaudara. Mutum ya tabbata lokacin da yake rantsuwan ma ƙarya yake. To wannan yana cikin munanan kaba'ira wanda suka fi muni. Ko a kotu ne shaidan zur, ko kuma a mutum da mutum ne yake rantsuwa maka wallahi zai yi kaza ko wallahi zan yi kaza, kuma ya san ƙarya yake yi. Dakalan bainakum fatazilla qadamun ba'da subutiha. Wannan ya jawo wato ya zama duk duniya ta zane, Bayan tabbatanta akan godabe, akan hanya ta gaskiya, wato bata bayan shirya kenan. Larabawa suna kinaya da zallatul qadami ba'da thubut, wato ani dalal ba'da hidaya, bata bayan shiriya. Mutumin da da ya shirya yana kan hanya daidai, ya bata sai ce sawunsa ya zame. In ka ji suna faɗi da Hausa, to na Larabcin ake fassarawa. Bata zilla qadamu ba'da subutiha, din duniya ta zame bayan da ta tabbata kan hanya daidai. A za ka ga har ya koya mana, yana gaya mana addu'ar mu mai wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigan mu. Wata zilla qadamun ba'da thubutiha wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin, ka tabbatar da digadigan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan munasaba yana koya mana wata addu'a mai tsada, yakan ce wa sahabbai: qulubul ibadi baina asabi'ir Rahman yuqallibuha haisu sha'a, Allahumma thabbit qalbi alal iman bika. Yana cewa zukatan bayi, wato yadda ka san zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji na ƙudura, yakan juya zukatan ita inda ya ga dama. In ya faɗi haka sai shi da kansa fa, zuciyar da tafi kowa zuciya imani duniya da lahira, ko mala'iku ba su kai shi ba, sai ya ce Allahumma sabbit qalbi alal imani bika, Allah ka tabbatar da zuciyata kan imani da kai, dan ya koya mana muwa mu riƙa yi. Wata zilla qadamun ba da zubuta wata zuqu su'a bima sadattum an sabilillah. Idan ta yi haka sai ya zama za ta ɗanɗana azaba kenan, ko kuma in kun yi haka kuka zame bayan da diddigen ku na kan ya kafu akan hanya, ko kuma kuka ba da rantsuwan ƙarya na addini ko kan imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka karya rantsuwar, ko kuma rantsuwa ba wanda shafi imani da addini, ko kuma a mutum da mutum, to za ku ɗanɗani mummunan azaba. Walakum azabun azim. A lahira za ku ɗanɗani mummunan sakamako, sannan a lahira kuma akwai azaba mai girma yana jiran ku. Allah ya sabu.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila innama indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. To wannan kuma ba rantsuwan ne lokacin da yake rantsuwan ya san ƙarya ba ne, a'a. Ya ba da amana, misali wata al'umma da wata al'umma ko wata ƙasa da wata ƙasa sun yi signing wani convention ko wani pact, defense pact, ko wani alƙawari na yarjejeniya na zaman lafiya ko wani abu da yake tun kafin modern states, wato tun zamanin sarakuna na daulolin baya, su Larabawa ba ma daular, amma ana yin alkawari tsakanin kabila kaza da kabila kaza, sun sa hannu, duk wanda ya taɓa wannan kabilar ya taɓa wannan, wanda ya taɓa wannan ya taɓa wancan. Kuma akan zauna a yi convention, a yarjejeniya, a sa hannu, a yi alkawari, daga yanzu duk wanda ya shigo aka ci zalinsa za mu tsaya da shi mu ba shi kariya. Wannan tun kafin musulunci Laraba sun saba da wannan. Wanda ya fi shahara a cikin wannan convention din shine wanda ya faru a Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 20. Wani mutumi ya zo Makka, kaga kafin aika da shekara 20 kenan ko? Tunda ya shekara 40 Allah ya aiko shi. Wani mutumi ya zo Makka ya sai da kaya, sai ya nemi kuɗinsa. Wanda ya sayi kayan nasa ya ƙi bashi, yayi da shi ya ƙi bashi. Shi ko matsalan garin Makka a lokacin ba sarki, barantana ka je fadan sarki ka kai ƙara, ba alƙalin gari, barantana ka je alƙali ka kai ƙara. Zama ne irin zaman 'yan marina, wato kowace ƙabila ita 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 ya ita In ka taɓa ɗan ƙabilan su za su zare takobi su ba shi kariya. In ka ga ba taɓa ka ba, an ƙi taɓa ka saboda ƙarfin ƙabilan ku ne, ba dan kai a ƙashin kanka ba. An san an taɓa ku, sauran za su zare takobi su ba da kariya. Wancan ƙabila haka, wancan haka. In baƙo ya zo, in ya ga irin wannan zama ake, sai ya samu wata ƙabila mai ƙarfi, sai ya ce don Allah ni na shiga cikin kariyanku, daga yanzu wanda ya taɓa ku ni ya taɓa, wanda ya taɓa ni ku ya taɓa, sai su ce mun karɓa. Sai a ce ai halifu bani fulani yana cikin yarjejeniya da ƙabila kaza, wanda ya taɓa su shi ya taɓa, wanda ya taɓa shi su ya taɓa. Ana gane wannan? Haka zaman gari yake. So shi wannan bawan Allah shi ko baƙo ne ɗan kasuwa. Ya zai yi? Da yana shi kuɗinsa sai ya biya dutsen nan na waje da masallaci, ana ce masa Jabalu Abi Qubais. Ya ɗaga murya, ya yi kururuwa. Ka san Larabawa ba wani communication da yake shiga ƙwaƙwalwa da ƙarfi kamar a ba da shi cikin waƙa, saboda fasahar waƙa. So da waƙa yayi magana, yayi waƙoƙi, baitoci, yana cewa yanzu don Allah idan dai a nan maƙotaka da ɗakin Allah za a ci zalina, a ƙwace mun dukiya, waɗanda Allah ya zaɓa su zama maƙotan ɗakinsa a gabansu suna gani, to ina ne a duniya ya ilahi ina zan je inda ba za a iya cin zalina ba, inda a ƙofar Allah ma an ci zalina, in Allah na da gida fa nan, in yana da ɗaki a bayan ƙasa nan, ba a tashi cin zalina ba sai ƙofar ɗakinsa. To masu wato damir, ashabu damir hur, waɗanda suna da conscience, sai suka zare takobi suka ce kai wallahi mali haza matrakun, wannan dai ba za mu bari ba, wannan mutumin in bacci muke ya farkar da mu. Allah yana da damar ya zaɓi kowace ƙabila ta zama masu gadin ɗakinsa, sai mu ya zaɓa. Allah yana iya zaɓar kowace ƙabila a matsayin maƙotansa, mu ya zaɓa a matsayin maƙota, ga ɗakinsa ga ɗakin. Amma ba inda za a ci zali a share, wato a ci bulus ba a hukunta ba a kwato haƙƙin wanda aka zalunta ba, sai nan ƙofar ɗaki, kai ba za mu bar wannan. To daga lokacin sai suka tattara suka je gidan Abdullahi ibn Jud'ana At-Taymi. A lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 20, shi ma an kira shi. Aka kira manyan gari, lokacin an kira manyan gari da shekarun ma'aiki 20, amma sai an nemo shi. Saboda me? Allah bai aiko shi ba lokacin ba, amma wurin zama bai cika ba, taro na manya bai cika ba in annabi bai zo ba. Shekararsa 20, manya aka kira. Yana cewa laqad du'itu ko laqad hadartu hilfan fi dari Abdullahi ibn Jud'ana ma umumati ma uhibbu anna li bihi umrun ni'am aw kama qala mimma hadha ma'ana ma uhibbu anna li bihi umrun ni'am. Yace an kira ni zaman tattaunawa na yarjejeniya na taimakon wanda aka zalunta a gidan Abdullahi bin Jud'ana kafin musulunci. Wannan yana ga sahabbai a Madina ne fa. Yace wallahi da ba zan so a ce an bani garken jajayen raƙuma wai ban halarci wannan taron. Lokacin babban arziki shine ka ce garken jajayen raƙuma. Ana ji? Yace da yau za a kira ni a musulunci zuwa irin wannan taro, wallahi zan je. Zan je. Zan je. Ba kaga ai inda kiran musulunci ne annabi ya fi ƙarfin a kira shi, sai dai shi ya kira ko. Kaga yana nufin waɗanda ba musulmi su shi taron zaman adalci. Ya za a taimaki wanda aka zalunta a kwato masa haƙƙi? Yace wallahi zan halarta. Wannan yasa kaga in an kira taron majalisar ɗinkin duniya ƙasashen musulmai za su je. Dan me waɗanda suka ce taron ba musulmai ba ne, ba ma adilan ba ne can, amma da yake abin da manufar da aka ce an kira taron na adalci ne, ƙasashen musulmai sai suka je a zauna da su, saboda shi ma duk wani international convention da aka yi signing a wurin wanda zai ba da kariya ga adalci ga waɗanda aka zalunta da me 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 me. To wannan ƙiyam ne, wato values ne waɗanda musulunci yana ba su kariya. Yace da an kira ni ko a zamanin yanzu da zan ji. Wala tattaru bi ahdillahi samanan qalilan. To wannan kuma kabila ce ta yadda ta ba da alƙawari, ko mutum individual ya yadda ya yi alƙawari da wani, to sai aka ba shi better offer, wani ya ba shi kuɗi fiye da yadda wancan ya ba da, ya canja wannan alƙawari. To wannan shine sai da alƙawarin Allah da ɗan abin duniya kaɗan. Mutum ya yi alƙawari, ya yadda, ya bayar, kuma sannan daga baya don wani ya ba shi kuɗi ya warware alƙawari, to wannan ya sai da alƙawarin Allah da abin duniya, komi yawansa, ko cikin duniyar naka cika da gwal, tunda wata ran zai ƙare, ya zama me? Ya zama kaɗan, ya zama samanan ƙalilan. Malamai suna cewa nan samanan ƙalilan ba wajen kuɗaɗen 50,000 ko 200,000 ba ne, a'a, ko duk duniyar ne tunda zai ƙare wata ran, ai ya zama ɗan kaɗan, ko bai zama ba? Ya zama samanan ƙalila. Inna ma inda Allahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Abin da yake wurin Allah shi yafi muku inda fa kun kasance, in kuntum ta'lamun, inda kun kasance kun sani. Wato abin da Allah ya ajiye muku na lada ya fi duk kuɗin da ku samu don ku warware alƙawari.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq wa la yajziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ma indakum yanfadu, abin da yake wurin ku komi yawansa, komi yawansa, yadda kuma za ku kare haka shi ma zai kare. Abin da ke wurin Allah kuma bai karewa. Wato abin da ke wurin mu yana kama da mu, tunda mu masu karewa ne, shi ma zai bi zai kare. Abin da ke wurin Allah shi ma sai ya ɗauki sifar Allah, yadda Allah bai karewa shi ma ba zai kare ba. Da haka kowa abin da ke wurinsa ne ya dace da shi. Abin da yake wurin mu mu ƙararru dole ya kare, tunda mu ma za mu kare. Abin da yake wurin Allah kuma, tunda kyauta sifar Allah ne, kuma duka sifofin Allah azaliyai ne kuma kadimai, kuma za su dawwama da zatin Allah, kyauta na ciki, to abin da yake wurin Allah ba zai kare ba. Ma inda kun yanfadu, abin da yake wurin ku yana kama da ku, karewa zai yi. Ba abin da ke kama da Allah, amma abin da yake wurin Allah zai ɗauki sifa irin ta sifan Allah ta kyauta, ba zai kare ba. Yadda Allah bai karewa, abin da ke wurin sama ba zai kare ba subhanahu wataala. Wa ma inda Allah baqi. Wala yajziyanna allazina sabaru, da sannu wallahi Allah ya ce zai saka wa waɗanda suka yi haƙuri ga barin saɓawa alƙawari, suka yi haƙuri wajen biyayyan Allah, suka yi haƙuri ga barin sabon Allah, bi ahsani ma kanu ya'malu, fiye da abin da suka aikata na mai kyau. Duk abin da suka aikata ɗaya zai ba su guda 10 a matakin farko. In suka samu ci gaba sai ya dawo aiki ɗaya za a biya da lada 700. Masallazina fi kulli amarin fi sabilillah wa sallu habbatin ambara sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha. Daga nan kuma kowane ɗaya, hadisin Abu Huraira, za a ba da miliyan 2. Innal mu'mina la ya'mala bi amalin yuta alfai alfi hasanatin, falamma qala dhalika kala qawluhu ta'ala inna Allaha la yuzlimu mithqala dharrah wa in taku hasanatun yudha'ifuha wa yuti min ladunhu ajran azima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'min yakan yi aiki ɗaya a bashi ladan miliyan 2. Da ya faɗi haka sai ya karanta faɗin Allah ta'ala cikin suratul nisa'i, Allah bai zalunta bai ko gurgudan ƙwayar komayya ne. In aiki ne mai kyau guda ɗaya, Allah zai ninninka ya ba da lada mai yawa daga wurinsa, lada mai girma. Daga nan kuma idan aka tura bawa wajen jarabawa, Allah ya jarrabe shi da tura wannan fi amwalikum wa anfusikum wa duk da ufiya min qablikum wa ashku azan kaseeran, yayi haƙuri, to sai a ninka ladan sai zama inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum min ghairi hisab. Nan kan babu ma iyaka. A wannan akwai hadisi, a manzala sallallahu alaihi yana cewa ranar alkiyama waɗanda suka yi haƙuri, kowa za a zo ana auna ladansa, ana aunawa.
Su maimakon a kawo kayan awo, wani abu za a buɗe kamar famfo, kamar shawa, ya riƙa kwaranyo lada, ya riƙa zubo lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaban ladan da ke zubowa kamar ruwan sama, wai kuma nasu. Kaga ba ma'auni. Yace wallahi waɗanda suka rayu cikin ni'ima da jin daɗi Allah bai jaraba ba. A lokacin sai sun ciza yatsa suka ce ina ma an samu zarto ana yayyanka naman su a duniya. Wallahi haka yake, sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsaban yawan lada, saboda waɗanda aka yanka da zarton ma yanzu ga su a filin kiyama sun warke, kaman ba a yanka ba, ladan kuma gashi. To duk da haka dai muna neman Allah ka mana da sauƙi, kuma ka ba mu lada mai gwaɓi, kuma ka ba mu ikon haƙuri. Wala naj'a inna sabar ajran bi ahsani ma kanu ya'malun, fiye da abin da suka aikata. Zakaratul Qur'an.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahu ajran bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya aikata aiki mai kyau, walau namiji ne ko mace, a min zakarin aw unsa. Kaga a wannan zamanin wai ana magana a taro, in mutum ya faɗi namiji bai faɗi mace ba, sai ya ce, sai ya ba da haƙuri, ya ce for those that are gender sensitive, mutanen da waɗanda sukan damu in ba a faɗi mace a wuri ba, an faɗi maza ba a faɗi mata, wanda Allah ku yi haƙuri, har da ma matan. Amma shi Qur'ani da yake Allah ke magana, kaga bai ba da haƙuri for those that are gender sensitive ba, a'a, dama ka'idansa in ya faɗi namijin sai ya faɗi mace. Man amila salihan min zakarin aw unsa, saboda yadda ake ganin kaman a yanzu akwai mata masu cewa suna gwagwarmayar neman ‘yancin mata. To ba wai ban ce irin na turawa da ake magana ba, amma ko da da wannan tunani a zuciyar mace musulma ta sani an riga ta wannan gwagwarmayar, an yi gwagwarmayar neman ‘yancin mata tun zamanin manzon Allah. A cikin kuma masu gwagwarmaya har da Ummul mu'minin Ummu Salama, matar manzon Allah. Ya Rasulullahi, ni na gana ta faɗin maza wurin jihadi da abubuwa, ko ba a faɗe mu ba. Ba dai shi ne gwagwarmayar ‘yancin matan ba. Ana ta faɗin maza su suka je jihadi, mu ina namu? A dalilin wannan tambaya ayoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku suka sauka a dalilin. A dalilin wannan tambayar ayar cikin suratu Ali Imran ta sauka, fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. A dalilin Allah ya amsa musu ya ce to ni in ji Allah ba na tauye haƙƙin duk wani mai aiki, ko namiji ko mace. Kaga maganar gwagwarmayar kwato yanci an riga an bayyana ke. Sannan a dalilin wannan ayar suratul Ahzab ta sauka, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati waz zakirina Allah kathiran waz zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan ayar yadda aka ce ga sahun musulmi da musulma, a gaba da su ga na mumini da mumina, ga na waye har zuwa zakiri da mai zikiri, masu zikiri mata. Kaga kenan yadda mumini namiji ya wuce musulmi namiji, haka mumina mace ta wuce musulmin da ba mumini ba. Ban gane ko an gane ba. Mumina wato aka zaɓa musulmin mace ta ma wuce namiji. In mumina ne shi wadda na musulmi tana gaba da shi. Ga daga nan hayaraki, wannan ya jera mana hayaraki na bayi ne. Innal muslimina wal muslimati a sahun baya, a gaba da su akwai sahun da ya bi su ne mu'minina wal mu'minati. Kaga mu'mina da take sahun gaba nan ta fi musulmin sahun bayan. Yanzu an gane? Wal qanitina wal qanitati, qanitati ta fi mu'mininan da ke baya, namiji kuma amma yana ba.
Ta wuce sahun maza biyu ma tana gaba da su. Kai, wazzakirati ta wuce sahu tara da maza da mata duka. Wazzakira na kasir wazzakirati, to ita zakira mace nan ta wuce sahun baya maza manya manya masu imani matsorata Allah har guda tara. Yanzu an gane wannan? Ba wai sai sun yi sahu kamar yan doka ga kafa tana cikin ɗakin da ta wuce shi. Ba wai sai sun shigo an yi sahu kafaɗa na gogon kafaɗa ba. Kamar yan agaji ku yi haƙuri. Ana ganewa? A'a. Tana ɗakinta ne ta wuce musulmi da yawa ga su akan hanya akan titi don tana gaba da su. A mata an taɓa samu sai da Rabi'atul Adawiya, Allah ya ƙara mata yarda. Tana cikin tabi'ai. A rana kullum sai ta yi nafila raka'a 1000. Kuma kullum azumi take. Kullum fa raka'a 1000. Kaga wani har ya mutu ma bai haɗa dubun na nafila ba. Kullum garin Allah ya waye. Da tsakanin dare da rana sai ta yi 1000. Aka ce mata baiwar Allah 1000, ta ce wallahi kun gani ko ba ina yi don in shiga aljanna ba. Ba ina yi don tsoron a ƙona ni ba ne. Wallahi ina yi ne ina fata a ranar alƙiyama manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗaga ni ya nuna ni a gaban annaba ce mace ma a al'umma ta tana raka'a 1000 a rana. To kaga a yadda aka same ta tana mace, an samu namiji shi ma mai raka'a 1000. An samu Ali Zainul Abidina jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein shi ma raka'a 1000 yake kullum. Kaga wal mu'mini wal qanitina wal qanitati, in an samu namiji sai an samu mace. Da haka min zakarin aw unsa, wanda ya ka taki kyau namiji ne ko mace, ladan daidai yake, ba za a ce na namiji ya fi yawa ba, ba kamar rabon gado ba ne. Ana ganewa? Falanuyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai kyau. Wala najziyannahum ajrahum, za mu ba su cikakken lada. Ga lamul qasami, ga nunu tawkid al mushaddada. Wala najziyannahum ajrahum, za mu ba su cikakken ladan su. A ajr bi ahsani ma kanu ya'malun, fiye ma da fiye da abin da suka aikata.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fa iza qara'ta al-qur'ana fastaiz billahi minash shaitanir rajim. Fa iza qara'ta al-qur'ana fastaiz billahi minash shaitanir rajim. Fa iza qara'ta al-qur'ana ya rasulullah, ko duk da jin wannan magana kai musulmi, in ka zo biya qur'ani to fastaiz billahi, ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda kore shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min ana karantawa saboda a kore shaitan daga wani waswasi ko wani nafas ko hams ko duk dai wani abin da zai kawo na tashwishin karatu. To dukkan malamai sun tafi cewa wato a'udhu billahi minash shaitani ana karantawa ne kafin karatu. Wato kada jumlar ta ka ji an ce fa iza qara'ta, in ka karanta Qur'ani to ka ce a'udhu billahi, ba wai sai ka gama ne ka a'udhu billahi a ƙarshe ba, a'a. Yadda ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ba sai kun tashi ci kama sannan ku je ku yi alwala ba, a'a kafin ku je ku tashi kaman ma za ku je ku yi alwala. To wannan ma shi ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In banda waɗansu ‘yan kaɗan shawaz waɗanda su ne suke da ra'ayin cewa in ka gama karatu ka ce a'udhu billahi saboda zahirin aya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, dukkan malamai na sun tafi, Imamu Tabari ya rawaito ijma'in malamai kan cewa yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim mandubi ne kafin a yi karatu, dole kafin a karanta Qur'ani a biya. To an samu su malamai kaɗan waɗanda suka ce su suna ganin sai a ƙarshe ma za a biya. Amma a sallah mazabar Ahnaf, wato mazabar Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit radiyallahu anhu, wanda aka haifa hijira ta shekara 80, ya rasu hijira ta shekara 150.
To su suna biya a'udhu billahi har a sallah. In sun kabbar sallah Allahu akbar, a cikin su ana samu suna karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah a sallah su suna karanta a mazhabar Hanafiya. Shafi'iyya waɗansu suna yi ta'awuz a sallah, amma dukkan Shafi'awa ba waɗansu ba, babu wanda bai bismillah. Bismillah kan tabbas ne sai an yi ta kafin a tashi Fatiha. Ana gane wannan? Mu kuma Malikiya bismillah ma ba ma yi a sallah. In mun ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, haka ake. Na san duk kun shaida masallatai mu nan duk haka ake ko? Da sallan karatu a bayyane da na juma'a da na idi ko? Ba bismillah. To bismillah tana cikin abin da aka yi jayayya da yawa akai wajen biya ta a sallah. Ƙarshe Imamu na Maliku har ta kai da an matsa masa ya ce kai ku je ku tambayi malaman kira'a, tunda wannan maganar Qur'ani ne fannin su. Amma dai shi bai karanta bismillah. Amma a Shafi a Malikiyar ma sun yadda a karanta a nafila. Ana ganewa? Ya halatta ka biya ta a nafila, a farilla ne ba sa biyawa. To a Malikiyar har yanzu a Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu da zai samu wannan matsalar cikin manyan malaman faqihai na Maghrib, sai yake cewa Allah ya ji kan Imamu na Maliku, ya ce da mu je lahira a samu bismillah aya ce alqur'ani ba mu biya ba, don haka fatihar mu bata cika ba. To gwanda a ce mun ƙara bismillah ne ya fi mana sauƙi. Ba na jin za mu yi laifi wajen ƙara bismillah. To shi a Malikiyar ma fuqahun Malikiyar sai ya ƙara mana bismillah tare da Imam Malik bai biya ba. Anan wani zai mamaki, to an saba Malik? A shi karatun mazhaba saba wa mai mazhabar ma ba fita mazhabar ba. Malaman da suka yi zamani da Maliku ma sukan saba masa a fatawa, wato almajiransa da suka karɓa wurinsa kai tsaye. Na san matsalar nan mashuriya da kowa ya san ta, duk ɗaliban makarantar zaure sun san ta, cewa wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkawna madhhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qala Malik. Haka ne, wa Asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Wanda bai samu ruwa ba, bai samu abin taimama ba, ya zai yi kenan ya sallah lokaci yayi? Kama ce yana kan bishiya ga damisa a ƙarƙashin bishiya, lokacin kuma sallah yayi, ya sauko, Allah dai ya ji kansa in ya sauko ko? Allah ya ji kansa ai ko? In dai ya sauko kan ya zauna kuma lokacin sallah ya fita, zai fita. Sannan kuma ka san kan bishiya dai ba ruwan alwala, ba kuma abin taimama, don ba taimama da bishiya, ya zai? Sai suka ce fa arba'atul aqwali ya ƙauna. A mazhabar Maliku an rawaito fatoyi guda huɗu. Na farko yusalli wa yaqdi aksu ma qala Maliku. Ana ji? Ibn al-Qasim ya ce shi a wurinsa Allah ne shaida ƙarfinsa ya ƙare, ba ruwa ba abin taimama, kuma sallar farilla ne, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Ga lokacin ta ba zai iya fita ba, ya zai? Yace yayi sallar a wurin, inda misan ya tafi ya sauko daga baya alola ya rama. Kaga yusalli wa nan yayi sallah dan ya kwaci kansa daga rashin yin ta a lokaci, tunda ƙarfi ya kare, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai yi ta haka. Wayabdi ya rama kuma, ana ji? Ya rama saboda me? Saboda wancan din ai ba alwala yake ba ta yi ba. Shi kuma Maliku ce yayi ba zai yi ba saboda ba a sallah ba alwala. Ba zai rama ba saboda Allah ya gani karfinsa ya kare, ba da gangan ya bar sallar. Shine aksu ma qala Maliku. Ka samu ra'ayi na biyu ko? Wa Asbagu yaqdi wal ada'u li ashab. Asbagu cikin almajiran Maliku shi kuma ya ce a'a, ba zai sallah a wurin ba, in ya sauka zai nemi ruwa da zai rama, yayi qada'i. Ashabu kuma ya ce ada'i zai yi ba qada'i ba, lokaci yayi a wurin zai yi sallar sa, Allah ya ga ƙarfin sa ya wuce, kuma ba zai rama ba.
Ra'ayi nawa kenan? Hudu. Da haka in nan idan Maulana Musa Tijjani ya ba da fatawa ya ce a ƙara bismillah, dama ai an saba malaman Malikiya in sun ga misali ba Malik ba, duka mazahib haka suke. Misali Abu Hanifa an riga an sani manyan almajiransa guda biyu da Alqadi Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hasan su ne manyan almajiransa da suka rawaito mazhabarsa, amma sun saba masa bayan ya bar duniya da wajen kashi 1/3 na mazhabar. Suna cewa da shehinmu ya ga hujjojin da muka gani malamin wallahi shi ma da ya canza ra'ayi. To ba wani abu ba ne. A fasaiz billahi min ash-shaytan innahu laysa lahu sultan.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innahu laysa lahu sultan ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. In dai ka nemi tsari ga shaytan, Allah zai baka tsari, saboda shi shaytan laysa lahu sultanun ala allazina amanu, bai da iko kan waɗanda suka yi imani da Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, suka dogara da Allah. Nan a sahun farko waɗanda bai da iko a kansu, shi ma ya faɗa ce la ugu yannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Zan batar da su gaba ɗayansu, ba wanda zan rage sai bayinka da ka kiyaye. Su ne inna akhlasnahum bi khalisati zikra dar wa innahum indana la min al-mustafain al-akhyar wa isma'ila wal yasa wa zal kibr kullu min al-akhyar. Annabawa kenan, su ne sahun farko. Ƙasa da su akwai waliyai tun daga kan sahabbai har sauran salihan bayi waliyan Allah. Su ma kuma shaiɗan su mahfuzai ne ba masumai ba. Shaiɗan yana iya kawo musu hari, amma yana kawo sai su farka. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tazakkaru fa idza hum mubsirun. Shaiɗan zai iya kawo musu hari, da ya kawo musu shafa sai su farka, sai su azabtu, sai su zama suna faɗake. To wannan a inna laysa sultanu allazi amanu ala rabbihim yatawakkaluna, wato shedan bayi da iko akan bayin Allah irin waɗannan. Inna ma sultanu allazina yatawallawnahu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Inna ma sultanu allazina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Anan kuma wajen cewa shedan bai da iko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wata fa'ida. Yana cewa duk mutumin da ya zaike wa matarsa kafin kowace iriyar mu'amala ya ce Allahumma inni, yana cewa Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nesanta shaytan daga ni da iyalina, ka nesanta mu daga shaytan a yanzu halin da muke, ka kuma nesanta shaytan duk abin da ka azurta mu na ɗa. To in dai annabi ce in yayi wannan addu'a in rizqa fi waladin la yadurruhu shaytan abadan, ya ce duk wanda yayi wannan addu'an in a wannan kwanan aka samu cikin wani yaro, to shaytan ba zai iya cutarsa da komai ba insha Allah. A inna ma sultanu ala allazina yatawallawna, iyaka ikon shaytan ya takaita ne kan waɗanda suka rungume shi suka biye masa. Wallazina hum bihi mushrikuna, wanda suke haɗa tarayya da shi, ma'ana yadda suke biyayya wa Allah haka suke biyayya shi, kuma shaidan din suke biyayya ba sa biyayya wa Allah. Biyayya da ya karsu yi Allah shaidan suke, ko kuma suna yi wa Allah biyayya suna kuma haɗawa da shaidan.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu ya'lamu ma yunzil innama qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Wa idza baddalna ayatan makana aya, nan wato su kafiran ne suke cewa dan menene yau in an sauke aya gobe a ce an soke ta an kawo wata sabuwa nuska a Alƙur'ani. Kuma wannan amsar har alƙiyama ta tsaya.
Duk wanda ya zo ma yana so ya soki Qur'ani ko wannan, ga amsar nan tun Qur'ani na sauka aka ba da. Wato nuska a Alqur'ani, abin da kira nuska, abin da kira masa nasku shine a sauke aya, ana ganewa, daga baya sai a shafe ta gaba ɗaya ko kuma a shafe hukunci a bata. Ya kasu kashi uku. Akwai nasku tilawati wal hukmi ma'an, a soke tilawar da hukuncin gabaki ɗaya. Misalinsa, sahabbai suna cewa lam yakun nan da ta sauka da ta kai wajen kusan izu guda ko izu biyu. Lam yakun mai aya 8 ne, ta wuce, ta fi ma sabbi tsawo, ta fi daga sabbi zuwa nas ita kaɗan. Amma daga baya sai aka soke, aka shafe, aka bar aya 8. Ana ganewa? Akwai kuma yawa yana cikin wannan misalan, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wata rana na haddace waɗansu suro, waɗansu ayoyi wurin manzon Allah sallallahu alaihi, na kwafe su a jikin fata. Da na dawo gida da safe na nemi tilawan su na rasa. Na koma shafin da na rubuta na same shi ba komai, blank. Sai na runtuma sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, gashi gashi abin da lafiya. Yace innaha rufi'at al-bariha, ai an soke su jiya da daddare, an ɗauke su. To wai su ayoyin da mu Allah su yi rakiya, su rako wasu ayoyin, in sun yi rakiya sai su koma. Shine nuskar. Ana ji? Akwai kuma nuskar da za a shafe tilawa a bar hukunci. Ana ji? Misalinsa kamar ayar jefa mazinaci. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ƙarshen rayuwarsa yana khalifa, ya hau mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan yayi maganganu ce, to jama'a, Alqur'ani Allah ya saukar da ayatul rajim na jifa, kuma wannan ayar mun biya ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun haddace ta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da ita. Tilawan aka soke, hukuncin yana. To yawancin an soke tilawa an bar hukunci, to zaka samu ba su manta tilawar ba, amma ba a biya ta Alƙur'ani. Dan tilawar da ba su manta ba ta zama shaida akan me? Kan hukunci. Ana gane wannan? Yawwa. Shi ne ya ce ayat ta sauka, Allah yana cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata uqubatan min Allah wallahu azizun Hakim. Cewa a bazawari da bazawara in sun yi zina ku jebe su, a jebe su har mutuwa, wannan shine hukumar da Allah ya musu. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Hukuncin yana na annabi ya hukunta, yake kuma mun yi hukunci da ita. Sannan misali na uku shine a soke tilawar a bar hukunci. Mun faɗi wannan ko? A soke hukunci a bar tilawa shine na uku. Wannan muka kare shine a soke tilawa a bar hukunci. Na uku na ƙarshe shine a soke hukunci amma tilawa na cikin Qur'ani. Ana ganewa? Shine na ƙarshe. Na farko tilawa da hukunci duka. Na biyu a soke tilawa a bar hukunci, shine a sheku wa shekatu iza zana ya zuwa. Na uku na ƙarshe a soke hukuncin tilawar da na Alƙur'ani. Shine kamar na suratul Baqara. Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatun li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Waɗanda suka mutu suka bar mata na aure, matar za su yi musu takaba shekara guda cur ba tare da an fitar da su daga gidan miji ba. Da haka hukunci ne. Kuma har yanzu ga ayar a Bakara muna biya ta. Ka kuskura ka haddace Qur'ani ba ka haddace wannan ayar ba, kai ba aran ba. Da sauran ka aya ɗaya. Amma ba hukuncinta. Wacce ce ta mata nuska, wacce ta soke hukuncin ga ta kusa da ita. Wallazina tawaffawna minkum wa yadhuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ita ta yawa wancan soke hukunci kuma ga su kusa da juna. Ana gane wannan?
Wani lokaci aka samu nuska a abin da ya shafi ahwal na manzon Allah da kansa. Misali, lokacin da Allah ya jarrabi matansa ko za su ci jarrabawa, sun zo sun tambaye shi, wannan tace tana son kaza, tana so irin lokacin sun ga buɗi ya samu ba kamar da ba. Da ana rayuwa irin na zudu, ai kwana wata ɗaya, wata biyu, wata kaza ba ɗaura tukunya a gidan ba, amma suna ganin kamar an ci ƙasashe. Wannan tace tana son kayan ƙawa kaza, tana son kaza, kowace ta faɗa. To shi kuma ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba wai koyon zudu yake ba, ɗabi'arsa ce zudu. Yadda ka san ɗabi'ar mu ne son duniya, to haka ɗabi'arsa shi kuma zudu. Ba wai yunƙuri yake yi zudu ba, a'a, ɗabi'ar yadda kowa ke son kuɗi kamar yayi, to haka annabi ko yake da zudu, haka Allah yake ɗabi'arsa. Da haka sai bai ji daɗi ba, da bai ji daɗi ba abun har ya zafi, ya ce daga yau ma ba shi ba su, wata guda ba zai ƙara kula su. Ya tare ya koma wani ɗaki. To bayan watan ta cika, watan ta yi nukusani, bata cika wata ba, kwana 29, sai aya ta sauka ta ce masa, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinata fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya kuma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallah ka kira matan ka gaya musu ka ce duk wacce take so abin duniya ta zo, ku faɗi duk abin da kake so zan ɗauka in baku. Kowace in na ba ta zan sallame ta gidan iyayenta, na sake ta kenan cikin mutunci, amma ba ta bani. Wacce kuma ta zaɓi, in kun zaɓi kuma Allah da manzonsa da gidan lahira, to Allah ya tanadawa waɗanda suke kyautatawa irin wannan babban lada mai girma. Ana ji? Da ya zo sai bi su ɗaya bayan ɗaya yana karanta musu aya, da sai da Aisha ya fara, ya ce ga Allah ya saukar da umarni, ayatu takhayyir. Malamai suna kiran ayan mene? Ayatu takhayyir, ayan ba da zaɓi. So da ya karanta mata alaihi salatu wassalam, sai ya ce karki saurin yanke hukunci, ki nemi shawaran iyayenki. Ta ce haba ya rasulullahi, a kanka ne Allah zai ban zaɓi in nemi shawaran iyaye? Ba zan nema ba, wallahi na zaɓe ka, na zaɓi Allah, amma dai ina nema alfarma ɗaya. Ce menene? Ke kar ka gaya musu me na zaɓa. Sai ce ni Allah ya turo ni na in isar, bai turo ni in ɓoye ba. To sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya, kowace ta ce ta zaɓi Allah da manzonsa. So daga baya tun da suka yi wannan ba sun ci jarabawa ba, me ya sakamakon in ka ci jarabawa? Ba promotion ba, ba a baka lambar girma ba? To lambar da aka ba su ta girma, matar aure ba lambar girma a duniya da yi mata kama a cikar a mata kishiya. Ko akwai lambar da yake wani? Akwai lambar da yake wani wajen mata aure? Babu. To saboda sun ci wannan jarabawa sai Allah ya sauka da ce la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuhu wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Ya Rasulullahi, daga yau, daga bayan wannan magana, wata mace, wasu mata ba su halatta ka aura ba daga yau, ka ƙara musu wasu kishiyoyin nan mata. Kuma Allah bai yadda ka saki wata a cikin su ka auro wata daban, ka canja. Wala ta badal min azwaji wala wajib khusun, ko ya mace take da kyau, ko ya take, bai halatta ka sako wata a cikin su ka auro wata ba, illa ma malakata yaminuka, sai dai bayin ka koyi. Dan Allah akwai abin da yafi nan ko akwai abin da yafi wajen mata? Babu. To shi ma in ka lura wannan din ai jarrabawa ne gare shi ko? Da aka ce kar ya ƙara kuma kar ya canja su. Su ma suka ci jarrabawa barantana manzo Allah. Sai ya ci jarrabawa. Da ya ci sai aka yi yaya, ai yadda suka cancanci kyautar shi ba ya fi kowa ma cancanta in ya ci jarrabawa ko? Haka ne? To da ya ci jarrabawa shi ma sai ga nasa kyautar. Shi ma sai aka saukar da wata aya don ita ma ta ba shi damar da ba a ba shi wanda aka karɓa.
Sai aka zo ba da sun take ya ayyana nabi inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna makai wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada nafsaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Ya kai wannan babban annabi, wancan hukunci da muka ce la ilaha illa bi ba'd mun soke shi. Daga yau inna ahlalna laka azwajaka allati atata ujurana, mun halatta ka matanka wanda ka aura ka biya sadakin su, wa ma malakat yaminuka da waɗanda kake riƙe da su a matsayin ku yangi, mimma fa Allah alaika wanda ka samu a ribatuwan yaƙi wanda ba a karin yaƙi ba shine fai, wa banati ammika da ƴaƴan baffaninka in sun maka aura, wancan dokar an soke ta, Banu Hashim, wa banati ammatika ƴaƴan gwaggwaninka mata Banu Hashim in sun maka aura, wa banati khalika ƴaƴan kawunanka dangin Sayyida Amina az-Zuhriya ka aura ya Rasulullahi, wa banati khalatika da dangin Banu Zura dangin Sayyida Amina, dangin ta Allah yake warewa fa, dangin mahaifiyarka ya Rasulullahi ta wajen uwa, ƴaƴan ƴan uwanta mata ka aura, wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wanda suka hijira tare da kai, kai ba waɗannan kaɗai ba ma, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsa annabi, duk wata mace mu'mina ma ko ma wace iriya ce tace ta ba da kanta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ake buƙata ko in arada annabi, in na sharadi, in arada annabi an yasankiya, in dai annabi ya so ya aura, to Allah ce ni kuma na buga su samu aure yayi, ba tare da an biya sadaki ba, ba tare da an sanar da kowa ba, aure yayi. Wannan doka khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne wannan doka ta ka, banda sauran mu'minai, ba liman ba alƙali ba kowa, ba wanda yake wannan matsayi, annabi kadai ne ke da wannan. To kaga nan nuska ne, wannan ayat ta soke wanne, ta soke layin laka nisa'u. To shine wa iza baddalna ayatan makana aya, in mun canja wata aya mun kawo wata, an soke wata an kawo wata. Har yanzu wa iza baddalna ayatan makana aya, wannan akwai al-ayat al-qur'aniyya na qur'ani, akwai kuma al-ayoyi na izina. Duk wani babban bawan Allah ko waliyin Allah ko wani babban mutum aya ce, in Allah ya ɗauke shi ya kawo wani makwafinsa, to kaga baddalna ayatan makana ayatin, ma nansak min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha. Na nuskan ko na mutane ne, Allah ya ɗauke wani bawan Allah to zai kawo wani makwafinsa ya zo ya gaji. Allahu a'lamu bayin, Allah shi ya fi kowa sanin abin da ya saukar subhanahu wata'ala, ba kuskure a ciki. Qalu inna ma anta muftar, su sai su ce a'a ai wannan kage ne, wato ƙarya aka yi wannan, su kira annabi sallallahu alaihi wasallam su danganta yake. Tallan Qur'ani a cikin masallaci, masallaci dai ba a so ya zama ɗakin ciniki. Ana ganewa? Dan da Allah ya faɗi girman masallaci a suratul rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Kaga ya ce ɗakuna ne waɗanda Allah ya ce a gina su a ɗaga tsawon ginin su, kuma a ambaci sunansa a ɗakunan su ne masallaci, wanda za ka samu mazaje da suka zage damtse safe da yamma zikiri suke suna ibada, waɗanda ciniki da saye da sayarwa bai ruɗe su ba. Kaga don suna masallaci ne sa bai ruɗe su ba. Sai dai a ce a haraban masallaci ya fita ya saida shi ya biyu ba ciki ba. A kwarkwara ƙwarai kuwa, kwarkwara ita ce baiwar mutum wanda ya sadaka da ita, ita ake cewa kwarkwara. Wannan ya halatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwara guda biyu. Akwai sai da Mariya bint Shamuna al-Qibtiyya, akwai Sai da Raihana bintu Amr, ita wannan ba Yahudiya ce ita Raihana, amma kuyanga ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita bata aihu ba. To waɗannan kuyanginsa guda biyu kenan, matansa guda tara, in ka haɗa duka guda 11 ya rasu ya bari. Kuma bayansa sahabbai sun yi kuyangi, bayansa ne Sayyidina Ali, bayan mafaɗi ta rasu ya samu kuyanga daga yaƙin Banu Hanifa da aka yi zamanin Abubakar, kuma ita kuyangar ita ta haifa masa ɗansa da ke bin Hassan da Hussein da Musin, ana ce masa Muhammad ibn al-Hanafiya. Za ga malaman tarihi suna rubuta da Ibn al-Hanafiya, ɗan Sayyidina Ali ne. Ana faɗin mahaifiyarsa don a gane shi ne, a gane mahaifiyarsa ba Fadima ba ce. Kuma akwai Abbas Abul Fadl, ɗan Aliyu ne, shi ma uwarsa kuyanga ce. Sahabbai sun yi, shari'a ta tafi da haka. Daga bayan nasara da ya zo ya ci yaƙi, ya ci yaƙi, sai cewa ya soke bauta, kuma zai tattara duka al'umma ya bautar da su gaba ɗaya. To kaga dokarsa ba su soke na Allah ba, amma mutum ba zai fito na fito da dokokin ƙasar ka ba, ba za ka ce ka yi tawaye dokokin ƙasar ka ka ba da dama a kama ka amma wulaƙanci ko a ɗaure ko amma wulaƙanci ba. Amma dan ka yi a wajen Allah baka soke hukunci ba, tunda in bautar ne ko cewa aka wannan baiwa ne, ka ce a ba baiwa ba ne, ci dama annabi ya ce kar a kira ta baiwa, ko ba mun faɗa ba, la yaqulanna ahadukum abdi ko walakin yaqulu gulami, la yaqulanna ahadukum amati walakin yaqula jariyati. To kaga wannan kenan. Hakika ne ai son annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya fi wanda yake ɗauke da soyayyar girma. Ba a taɓa mutum ya ɗauko abin da ya fi shi girma ba kamar masoyin annabi. Ka ɗauko na abu zuciyarka ya fi zuciyarka, ya fi ka girma. Sai ka ji ba kai kake jijjiga zuciyar ba, son annabin ke jijjiga ne. Ana gane wannan? Cewa in an faɗi annabi bai da wani ta'arifi takamamme da zaka faɗi in banda ka ga amarat, alamomi na soyayya. In dai Sayyidina Umaru ya zo raba albashi, ya ba wa ɗansa Abdullahi, kaga Abdullahi ɗan Umar babban mutum ba, ƙasa da abin da ya ba Usama bin Zaid. Abdullahi ya ce ni ban tambaye ka na Hassan da Husaini ba, na san matsayin su jikokin manzo Allah. Amma shi Usama da me ya bi wani yaƙi ya je ni ban je ba, wani yaƙi mahaifinsa ya je Usama da ba Zaidu babana Umar kai kenan ba je ba. Sai Umar ya ce na lura da annabi ya fi son ubansa akan ubanka. Wai yanzu ba wuce wai ka fi son annabi akan kanka, wai ka fi son wanda annabi ya fi so ba. Na lura ne ya fi son ubansa akan ubanka kuma ya fi son sa akan kai. Wannan na lura shi yasa na ɗaura masa albashi fiye da wanda na baka. Wai Umaru har ya lura wai a ganin Umaru annabi ya fi son Zaidu ɗan Harisa akan shi. Yasa sai ya fifita albashin ɗan Zaidu akan ɗansa Abdullahi. Wannan yana da bai da iyaka, wannan yana buƙatar wani watan daban ma shi ma a masa karatun daban. Ba zai ko da farkon wata zuwa ƙarshe muka ɗauka ba za mu iya bayanin wannan ba. Allah ya ƙara mana son manzo Allah iyaka ko akwai. Na. Ya kamata ya zama yana son sa, yana koyi da shi, yana bin umarninsa, yana hannuwa da abin da annabi hana, yana bin duk abin da ai innal muti'a liman yuti'u. A menene ga mawaki nan kusa da niman da zuru. Eh innal muti'a liman yuhibbu muti'u, ai masoyi ana ji masoyi muti'u, masoyi kullum zaka ga yana koyi da wanda yake so, ko ba lada, ko ba lada zaka kana koyi da wanda kake so. Barantana na annabi akwai lada. Ai kamata yi in annabi yana fitowa sallah asuba da wuri aka kai maka kowa fitowa da wuri. In yana fitowa azhar da wuri haka zaka fito, da asar, magariba, isha'i, abin da duk annabi bai kusata na haram kuma baya yi ko kusa, aga kai maka nisanci aikata haram, alaman soyayya ne. Kuma aga kana shauƙin sa, kana yawan marsalati, kana yawan ambatonsa, kana son sirarsa, kana son zama a inda ake karanta maulidinsa da labarinsa, wannan shine soyayya da yabonsa. Allah ka mana gafara, Allah ya cika mai tuka iyayenmu da iyaye da malama, Allah saka shi mu da alheri, Allah ya cika mu da mu albarka bi sallallahu alaihi wasallam, ya gwada mu albarka bi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ɗaukar musulunci, Allah kare ka albarkar sallallahu alaihi. Allah ya zauna da mu lafiya a Najeriya, albarka Allah ya yi dukkan fitilu, Allah ya damar da mu rabu shi lafiya, albarkar sallallahu alaihi wasallam. Ya zata da Allah Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.